أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Dukan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Ƙara gode wa Allah, godiya maras adadi bisa ni'imar musulunci da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙonsa kamar yadda ya azurta mu da wannan kalma ta musulunci a bisa wannan milla da tafarki na sunnar Annabi sallama, Allah ya sa mu koma gare shi a wannan yanayi. Godiya ta biyu, kamar yadda bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, godiya zuwa ga dukkanin ɗaukacin masoya, yayu, ‘yan uwa malamai da ma abokai, sakamakon jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, wanda kuma ba wai ni ba, akwai ‘yan uwa malamai da suka samu wannan hali na jinya, jarabawa ta jinya. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su da jinya, to ni ma ina ɗaya daga ciki. Sakamakon haka ‘yan uwa suka ta samu addu'a mu da sauran bayan Allah. Wasu mu Allah ya karɓi rayuwarsu tun a watan Ramadan, wasu kuma har yanzu suna nan suna fama da jinya. Mu kuma alhamdulillah, sauƙi gaskiya za a iya cewa yana ta kan samuwa, kuma wannan sauƙi ba ya rasa munasaba na farko da ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu sa'an nan sai addu'o'i na bayin Allah subhanahu wa ta'ala. To, ina godiya, godiya maras adadi da duk wanda ya sanya mu cikin addu'a da da sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka samu rashin lafiya tun a cikin wannan wata na Ramadan da ya gabata, har ma wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Shawwal, wanda yau muna 11 ga watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan uku, miladiya shekara 2026. Muna godiya, godiya maras adadi, wanda suka kira mu ta waya, wanda suka yi tattaki zuwa gida, da ma wanda suka je asibiti, dukkansu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. In akwai abin da haka yake nuni, babu kamar ukuwar islamiyya, uwantaka na musulunci, wanda har za ka samu rashin lafiya ya ɗaga waya ya kira ka, ko ya tattaki ya je gidanka, ko ya je asibiti ya gaida ka. Lallai ya sauke ɗaya ne daga cikin nauyuka na ɗan uwansa musulmi a kansa, shine idan ya yi rashin lafiya ka gaida shi. Waɗanda suka samu rashin lafiya da ba mu samu muka kira su ba, ba bisa ganganci ba, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Dukkanmu kuma Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin amfanuwa da wannan lafiya da ya azurta mu da ita. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma ba mu gushe ba muna kan neman addu'a ɗin, a ci gaba da samu addu'a. Batun rashin lafiya har yanzu alhamdulillah, amma wannan na zaɓi in yi wannan godiya ne saboda wani ba za ka iya kiransa ta waya ɗin ba, wani ma baka san shi ba. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Abu na gaba, mu ci gaba da yin addu'o'i. Har yanzu akwai sauran kwanaki da za a yi azumin mukan nan a ciki. Malamai manya suna ta gaya mana falaloli na wannan wata ko kuma na azumtan kwanaki 6 a cikin wannan wata, irin su Abu Ibrahim, Dr. Muhammad Thani da ma sauran manyan maluma wanda suke ta ƙoƙarin nusantarwa, suke ta ƙoƙarin jawo hankulan mutane don su nuna musu falalafa na azumtan waɗannan kwanaki 6 ga wanda Allah ya ba shi iko. To a wannan azumi idan ka yi azumi na daga cikin ayyukan ɗa'a da idan har ka yi Ka sa ƙasarka addu'a, ka sa jiharka addu'a, ka sa ƙaramar hukumarka, garinka ne, anguwanka, gidanka, iyalanka. Kada mu yi wasa da addu'a. Yanzu duk wani musulmi ba shi da abin da ya fi masa addu'a. Ana wani hali da addu'a ne kaɗai zai sa insha Allah mu samu sauƙin lamurra. An waye gari abubuwa sai taɓarɓarewa suke yi. Hidimar lamarin jagoranci ya shiga hannun waɗanda imma ba za su iya ba, imma kuma son zuciyarsu ya yi yawa. Tun daga shugabanni na sama har zuwa na ƙasa. To abin da zai fidda mu kawai addu'a. Ba ka iya kallon abin da ke faruwa a yanzu. Tun daga lokacin da aka fara wannan dimokuraɗiyya 1999 a Najeriya har zuwa yanzu 2006, 26, ba wani abu guda ɗaya da za ka ɗaga ka ce dama a yanzu sama da a wancan lokutan da suka wuce. Kullum in lokacin ya wuce sai ka ji ana cewa gwara baya. Duk lokacin da abu ya wuce sai ka ji ana cewa gwara baya. Wannan alama ce da take nuna maka cewa lallai al'umma suna cikin matsala. Ba abu ɗaya da za ka ɗauka a Najeriya da za ka samu ya gyaru. Kuma abin da zai fi baka mamaki, a kullum kuma in sun zo da wannan ababen da su gagara gyarawan da shi kuma suke kamfen ɗin. Za su ambata maka wutar lantarki, za su ambata maka titi, ruwan sha, magani, asibiti, makaranta, tsaro, duk waɗannan ababe da wasu abubuwa ma na daban. Amma in ka ɗauki kowane ɗaya daga ciki, daɗa taɓarɓarewa ya yi, babu abin da ya gyaru. Babu abu guda ɗaya da ya gyaru da in ka ɗauko shi daga 1999 zuwa yau za ka samu ya gyaru. Kuma duk waɗannan masu fitowa suna maganganun, dukkansu babu wanda bai taka madafan iko ba. Wasu su sun jagoranci ƙasan gabaki ɗaya, kuma har yau za su fito su ce maka suna so su gyara. Wasu sun jagoranci jihohi, wasu ƙananan hukumomi, wasu gundumomi, amma cikin ikon Allah ba su iya gyara komai ba daga cikin ababen da suke kamfen da su. Kuma wai ba sa jin kunyin kuma sake fitowa su ce wai a sake zaɓen su da su yi wannan gyaran abin da su gagara gyarawa a baya. Sai dai idan hidiman siyasar ta tashi, sai ka ga ya fi musu muhimmanci sama da rayukan da ake salwantarwa. Kullum za ka ji a labarai yankin Sokoto, yankin Katsina, yankin Zamfara, Kebbi da sauran Kaduna, Niger da sauran gurare, har ma yankin Bauchi yanzu. Za ka ji ana rasa rayuka, amma mutanen nan ba za ka ga sun yi gangami sun haɗu a Abuja wai don su tattauna akan rayukan da ake salwantarwa ba, sai dai yanda fatinsu da kuma kujeransu za su ci gaba da dawwama. Wannan kawai yake gaya maka su wane ne jagororinka. Kai ya kamata ka yi karatun ta nutsu, da ni da kai da ke da mu gabaki ɗaya. Mu sallama cewa fa yanzu kan fa waɗannan mutane, maganar gaskiya, wallahi kansu kawai suke jagoranta ba mu ba. Maganar gaskiya kenan. Wallahi kullum sai an kashe, kuma suna samun labarai. Bal sai sun samu labarin ma lokaci kafin ni da kai mu samu. Amma kullum idan kaga sun yi faɗa akan siyasa su ce. Kuma siyasan nan, don ka tabbatar cewa suna hidimta mata ne, ba wai ita take hidimta musu ba. Bal ka ɗauka ma su suke hidimta mata, ita ma tana hidimta musu. Mu ɗauka to ita ne ma take hidimta musu ma, ba su suke hidimta mata ba, saboda ta hanyar da suke samun kuɗi, ta hanyar da suke samun abinci, abin sha, lafiya, sutura, wajen zama, motar shiga, makarantun 'ya'yansu, lafiyar 'ya'yansu da iyalansu. To amma ba sa iya yin shekara 4 zuwa 5 a fati ɗaya. Kuma wai amma kullum in sun buɗe baki sai maka su ai suna son Su kawo gyara ne, su kawo ci gaba ne. Ba sa iya haƙuri da talauci, ba sa iya haƙuri da rashin mulki. Dukkansu in ka ɗauko su, ba wanda a cikin shekara 5 bai sauya fati ba. Ɗaya ku ne za ka samu ba sauya ba. Wanda kuma ba sauya ɗin ba, za ka samu ba wasu manya ba ne sosai, jigajigai ne ko kuma jigo ne waɗanda yau in an ce in ma sun canza fatin, canza wasu zai zamanto akwai tasiri a ciki ba. Amma manya-manyan zai wahala ka samu su iya shekara 5 su a cikin fati guda. Wanda ƙasashen Turawa da ƙasashen yamma wanda suka kawo waɗannan tsari wanda yake khalafa ma tsarin Allah subhanahu wata'ala, kakan iya samun mutum tun tasowarsa har tsufansa yana fati ɗaya ne. Ba zai bar wannan fati ɗin ba, a cikinta zai ci gaba da zama komin wuya ko daɗi. Amma shugabannin ƙasanmu ba sa irin wannan. Gwamnonin ƙasanmu, 'yan majalisun tarayya da na jagororinmu na ƙananan hukumomi ba sa iya zama su shekara 20, 30 a fati guda. Wanda ke son ci gabanka tsakanin da Allah ba zai zauna a fati ɗaya saboda ya tabbatar ya kawo maka abubuwan da kake buƙata ba, tun da shi ya fi ƙarfinsu. Wallahi mu koma ga Allah, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu nemi gafaran Allah bisa ga zunubanmu manya da ƙanana, mu nemi dafawan Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana shari'ar musulunci, shari'an da za ta zo ta yi ma kowa adalci, musulmi da wanda ba musulmi ba, babba da yaro, maza da mata, ta yi ma kowa adalci, yadda duk wanda ya yi ha'inci a hukunta shi, wanda kuma zai jagoranci sai dai shi hidimta, ba wai ta masa hidima ba. Shi ne zai cire kuɗinsa aljihunsa hidimta wa al'umma. Haka jagororin baya suka yi. Mu ji tsoron Allah, mu bar zaɓe don kuɗi ko don abubuwan da ake ba mu. Mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana shari'ar musulunci. Wallahi al'azim, da shari'ar musulunci ake da mun ga canji a rayuwarmu da bamu taɓa gani ba. Wallahi al'azim. Amma wannan siyasa ta demokaradiyya, wallahi al'azim, ba siyasa ce da za ta kawo mana mafita a rayuwarmu ta duniya da ta lahira ba. Kuma mun ga alama, mutum ne za ka gan shi kana kyauta mai zato, bal wasu ma malamai ne, daga sun shiga ciki shikenan sai ga sun narke. Abin da da ya haramta a gare su sai su halatta shi. Sun san ƙarya ba daidai ba ne, amma zo suna yi. Sun san wasu abubuwa wanda inda da sun gani wasu suna yi za su ce haramun ne, amma su yanzu da kansu suke yi. Kuma in Allah ya ba su jagoranci sai ga ba su iya sauya komai ba. To dole mu koma ga Allah. Wallahi wannan demokaradiyyar kana yi yau gobe, ka duba yaushe Ramadan ta shigo, an kwashe kwanaki 30 a cikin watan Ramadan ɗinka. Yanzu an sake ɗiban kwanaki 11 a cikin watan Shawwal ɗinka. Daga farkon Ramadana zuwa yanzu an kwashe kwanaki 41. Kuma kwanaki 41 nan ba a cikin watan aka kwashe ba, domin watan suna sama, kuma kullum lokacin su za su dawo. Amma sai dai wani lokaci za su dawo kai ne ba kai. Ashe kwanakinmu suke ɗiba suke tafiya da su watannin. Ba kuma Ramadan ne kawai yake gudu ba, mu ne muke ganin kamar Ramadana saboda muna azumi. Wallahi yanda Ramadan take gudu haka sauran watannin ma suke gudu. Kuma gudun da suke nan da kwanakinmu da awoyinmu da mintunanmu duk suke gudu. Kada mu bari mu tsaya bautan demokaradiyya, abin da sun gagara yin adalci makaran kansu, ballantana mu talakawa. Rayukan 'yan uwanmu kullum salwanta yake yi, kuma mu ma ban fidda tsammani ba rayukanmu ta wannan hanyar za su salwanta ko ba ta wannan hanyar ba, Allahu a'lam. Fatanmu ko ba ta wace hanya ce, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar shahada, mu mutu muna masu ababen yarda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma lallai mu sauya tunaninmu, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah zai ƙara tausaya mana ya ba mu jagorori na gari. Amma yadda suke canza fatin nan, kai ya alamta ma cewa waɗannan mutane ba don kai suke yi ba, suna yi ne kawai don 'yan uwansu. A ƙarshe akwai ɗan jan kunne da zan yi. Akwai wasu Wanda su kullum fitina kawai suke so su haddasa. Akwai wani rubutu da na yi sakamakon wani wa'azi da kuma faɗakarwa da jan hankali mai fa'idan gaske da ɗaya daga cikin profesosin da muke da su na malamanmu a wannan ƙasa na Ahlus Sunna wal Jama'a yayi. Sai na yi rubutu na ce ga irin wannan magana wacce ɗaya daga cikin profesosinmu ya yi, yau inda a ce malaminmu ne Allah ya ji ƙarrai ya yi, da wasu daga sun fito suna ta faɗin abubuwa marasa kyau a kansa. Sai yake nuna cewa lallai kenan wani in yayi rawa aka ba shi kuɗi, wani in yayi rawa duka zai sha. Ina nuna cewa ashe wasu 'yan gata ne, in sun faɗa su daidai suka yi, in ko namu ne ya faɗa to shi ba daidai yayi ba. Duk wannan bai wuce dai a jawo hankula mu fahimci cewa ita gaskiya daga dubakin da ta fito sunanta gaskiya. Kada ka kalli wani ka ce wai in gaskiya ta fito daga bakinsa ba abun karɓa ba ne. Duk wannan bai wuce jan hankali ba. Amma ka samu wani yaro maras ɗa'a, maras kirki, wanda shi kullum si'aya yake yi, ya kai ya kawo don ya haɗa tsakanin mutane faɗa. Kuma ba laifi ba ne ambaci sunan saboda mutane su yi taka tsantsan da shi. Yana nan wani yaro ana ce masa Abbas Gital. Akwai wani mai albarka mai suna Abbas Sadis, ba shi nake ba, wani ina jin ɗalibin Malam Albani, Allah ya masa rahama. Shi kan wannan mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, ba ruwansa da haɗa guri ko hayaniya. Allah ma ya saka mai alkhairi yanda yake yaɗa karatukan malaman sunna gabaki ɗaya. Amma shi wannan Abbas Gital ɗin fitinannen yaro ne. Kuma yau inda a ce maka irin wannan haɗa gurin inda zai daure ma a zauna da shi ne ilimi, to da dama dama. To amma mutum ne ba zai iya zama a yi zama na ilimi, a yi karatu da shi, ya kare abubuwa ba, sai ya zo yana ta wasu hayaniya. Wannan rubutu ko sai ya je ƙasan comment sai ya kira sunan wani daga cikin da'iya daga cikin jihohin da muke da suna arewaci, wai wane zo ka zo ka ji ana magana. A cikin rubutu na ban ambaci sunan wancan bawan Allah ba. Na yi rubutu ne sakakken rubutu, amma ya je kama sunan wani saboda shi watan yanzu wancan ya ji cewa kamar da shi ake yi. Wanda kuma mu da muke tare da dakta tsawon shekaru mu muka san su wane ne ma in dai ma abu ya faɗa suke magana, in da ka kawo wannan wanda shi ambaci sunansa wallahi sai dai ka kawo shi a ta ƙarshe, amma ba ta farko ba. Amma duk ya bar 'yan farko bai kama sunayensa ba, sai zai kamo wannan saboda ya haɗa guri, haɗa fitina. Da na bi shi na mai comment, sai ya koma shafinsa ko Alfauzan ko Alwaye, ya sake wani rashin kunyan na daban. Kuma yaro ne ƙarami, ga yaranta ga jahilci, ya jahilci addini. In ka ce mai ku zo ku zauna na musulunci a addinance, ba zai iya ba. Hadisai yanzu in ka ce masa ya kawo maka hadisai guda 10 kawai, ka haɗa shi da aiki, ya karanto masu daidai, fasara masu daidai, ka haɗa shi da aiki. Amma kuma bai bar munafurci ba, bai bar haɗa guri ba. Wannan al'umma yaushe za ta ci gaba? Akwai irin waɗannan yaran da kullum fitina suke haddasawa, kuma sun ƙi tsaya su yi karatu. Ce masa ne yanzu na yi wannan rubutu, ka zo kana so ka haɗa guri, amma ga rubutun da ne na rashin lafiya a sana addu'a, baka je kai comment ba. Wai da yake jahili ne, wai ai rashin lafiya ne ta shafa, amma in wannan rubutu kuma in ba na so a yi comment kada in yi. To ai wancan ɗin ma rubutun ne, kuma wancan shine ma yafi zama wajibi, in ma akwai wajibci a wancan shi fi zama wajibi a kanka. Bal da yake su jahilai, akwai wani ɗan uwansa shi ma wanda shi ma jahili ne, shi wancan yana ɗan shekaru amma kuma jahili ne. Sai ka samu su gaba ma suke da mutane, shi kuma wancan jahilin ma zai iya zuwa ma ya same ka saboda shi ka khalafa mar'ayinsa, sai ya yi ma wani sallama ya tsallake ka. Wala haka suke baƙaƙen jahilai, kuma su zauna su cire girman kai, har yanzu akwai sauran lokaci su tsaya su yi karatun nan. Karatun nan ana so ka yi shi ne tun daga ran da Allah subhanahu wataala ya baka dama har zuwa ran da damanka ta ƙarshe za ta kuɓuce. Amma sun ƙi.
Karatun nan a cikin anguwanninsu akwai bayin Allah malamai da za su karantar da su. Da suna karatu ba za su dinga irin wannan jahilcin ba. Wallahi hatta wanda muke da saɓani, wanda ake ganin muna da saɓani, wallahi al'azim har gida sun zo sun gaishe ni. Kuma su sun san su, bal ma sukan yi tutiya cewa su ɗaliban waɗancan ɗin ne. To amma har gida sun gaishe ni waɗancan ɗin. Amma da yake su kaga jahilai ne, sai haɗa guri, sai fitina. Ai daman ba cewa ne lalle ka gaishe ni ba, amma kuma tun da ba za ka iya gaishe ni ba, me kuma za ka so ka haɗa ni da wani faɗa? Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Haka a yi taka tsantsan da wannan yaro da shi da wancan ɗan uwan nasa. Kullum jahilci, in suka yi rubutu, kawai rubutun za ka fahimci akwai jahilci da ƙarancin sani wallahi a cikin lamarinsu. Su daure su yi karatu. Ba sai an ce ka kamo wani ba, amma in kana yi a hankali a hankali, wallahi za ka samu rabonka, kuma za ka samu shiriya, za ka fahimci menene makasudin kawo ka duniya. Wallahi za ka fahimci asalin makasudin kawo ka duniya, kuma za ka yi amfani da lokacinka a lokacin da ya dace. Ba ka tsaya kai ta hauka da hauragiya da hayaniya ba. Haka wannan yaro, ni ban, na san yaro ne, amma ta ɓangaren abin da ya shafi ganin cewa zai iya kare abubuwa, da zai fi kyau ya dinga ba da dama a zauna da shi a tattauna na ilimi. Ya fi akan ya je ya dinga wannan hayaniya da jahilcin. Allah ta'ala ya taimake mu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya a ko ina suke a faɗin duniya, maza da mata, manya da yara. Dukkanin bukatunmu Allah ya san bukatunmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin bukatunmu da alkhairi. Ibadun da muka yi a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin abin da muka yi. Kurakuran da aka samu a ciki, Allah ta'ala ya mana gafaran su. Ubangiji Allah ta'ala ya taimaka ma garuruwa da suke samun kansu na rashin tsaro sakamakon sakaci na shugabanninmu. Allah ya dafa musu, Allah ya tsare musu rayukansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu da iyalansu. Allah ta'ala ya ba su kariya, ya ba mu kariya. Ubangiji Allah ta'ala ya kuɓuto waɗanda aka kama su da niyyan cewa sai an sun biya kuɗin fansa bayan ba su yi ma kowa laifi ba. Allah ta'ala ya kwato mana su, ya kuɓuto mana su. Allah ya shiga tsakaninmu da waɗannan mutane da kullun zaluntan bayi suke yi. Ba a ji ba a gani ba, zo saka bam su kashe mutane, su sa bindiga su harbe mutane, su sa wuƙa su yanka mutane. Allah ta'ala ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya shiga tsakaninmu da su. Ubangiji Allah ta'ala ya shiga tsakaninmu da su. Allah ta'ala ya ba mu jagoranci, jagoranci na gari wanda za a kai mu turban shari'ar musulunci, mu samu mu gudu tare, mu tsira tare, mutu muna da ingantaccen musulunci. Allah ya raba mu da wannan demokaradiyya, mulki wanda yake don ya kishiyanci mulkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kama na mulki na shari'an Allah da za a yi ma kowa adalci, ba musulmi ba arne, kowa a masa adalci, da babba da yaro, maza da mata. Wanda na faɗi daidai Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda na kuskure Allah ta'ala ya yafe mini. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.